Ya zo ya ɗauke ni, mun zagaya da shi, mun je unguwar Rimi, Malali, mun je Waff Road, mun je har Zango, har Barnawa mun je da shi. Daga ƙarshe ya gudu ya banni.
Magana.
Za mu so mu ji sunanka.
To, mai magana sunana Comrade Ibrahim Abubakar.
Daga ina?
So mu mun zo ne daga Kawo Zone 1, first bus stop after bridge, inda ake sauke mutane a nan garin Kawo, Kaduna.
Sana'a?
To, wato sana'ar mu shine tuƙa babur, wanda al'umma suka fi sanin shi da acaɓa ko kuma okada. Wannan shine aikin mu, da shi muke ci, da shi muke sha a nan garin Kaduna.
Na. To, ko za ku faɗa mana makasudin zuwa, me ya faru?
To, alhamdulillahi, da yake shi ɗan acaɓa babban mutum ne, shi ke ɗaukan criminal ya kai shi ya duba. To, duk inda ka ga ɓata gari a kullum ya kamata ka ga sanan ma wa'anda ya kamata ka sanan musu. To, ran nan akwai wani da ya zo wurinmu muka ɗauke sa. So bayan mun ɗauke sa, yake gaya mana cewa shi ma'aikatan gidan TV ne na DITV Alheri Radio. Akwai program da ya ce gwamnati sun bashi na sati ɗaya, wanda duk inda kara take yakan je ya same su ya ce su bashi kuɗi zai sa su a wannan program ɗin, wato wani advertisement ne gwamnati ta ba su za su yi achieving da sauransu. Yana gaya musu maganganu masu daɗi na so da ƙauna, sai ya ce akwai wani kuɗi da za su bashi. So ya zo ya ɗauke ni, mun zagaya da shi, mun je unguwar Rimi, Malali, mun je Waff Road, mun je har Zango, har Barnawa mun je da shi. Daga ƙarshe ya gudu ya banni. So bayan ya gudu ya banni, sai dai tunani, ah to ai dai ma'aikacin gidan TV ne, in ka zo za ka same shi. Daga nan sai na taso na zo nan gidan TV, na ce akwai mutum mai kama kaza, wani ɗan fari haka, yana mun ya ɗauke ni mun yi yawo da shi, ma'aikacin ku ne? A nan take ma'aikatan gidan TV suka tabbatar mana da cewa ba ma'aikacin su ba ne, ba su san shi ba. A'a, to daga nan sai na ce musu, to idan haka ne akwai inda muka jajje da shi, idan da yiwuwan za mu iya bi, Allah ya sa a kama shi don al'umma su san wannan cuta da yake musu. Wato abin da nake so mutane su gane, wannan mutumin madamfari ne, mayaudari ne, maha'inci ne, domin ni ma ya cuce ni, bai biya ni ko sisi ba a matsayina na mai ƙaramin ƙarfi mai neman abinci.
Ya ce yawon da ya da kai zai biya ka kuɗin ya kai?
To, domin Allah, wannan yawon da muka yi da shi, ƙaranci a bai biya ni ba, biya ₦10,000 zuwa 12,000. In na mai sauƙi ne a shi ₦8,000, amma kuma a ranar haka na wuni ban ci ba ban sha ba, ya cuce ni ya gudu.
Lokacin da ya gudu, ya aka yi ya gudu, ya aka yi kuka rabu da shi?
To, alhamdulillah, da ya ja ni muka je kara na Zango, da yake in ka je wajen zaka samu raguna ne sama da 1,000 na ta hada-hada. Ya ce min zai ga ciyaman na Zango, ya ɗauke shi suka shiga, ya je karɓi kuɗi a hannunsa. Ya dawo muka zo, ya ce bari ya sai min abinci, na ce mai a'a, domin hanya na farko da ake sace mana mashin shine wajen son banza. Sai ya ga cewa mutum ya ce bari ya sai ma abinci, da ya ce zai sai ma abinci, na ce a'a, bari in saya da kuɗina. So daga nan sai na ga ya mun wani kallo, ni ma na ja jinin jikina, na gane cewa wannan mutumin mayaudari ne. So daga nan dai bayan na je sallah na fito, na diba shi sama da ƙasa ban gan shi ba. Sai na koma inda muka ci abinci, na ce mutumin nan da ya ci abinci ya zo ya biya wa kuɗin ku? Suka ce ya biya mu kuɗin mu, sun ga ya wuce. So na koma na je na tambayi ciyaman na kara, ya ce min eh lalle sun ba shi kuɗi, zai zo ya ɗauka wannan program zai nuna a gidan TV, amma ya wuce. To ni tunda na je sallah kaga ban san wucewarsa ba, daga nan tabbatar da cewa mayaudari ne, ya gudu.